Yaran nan suna son junansu, Laila. Ina kyautata addu'ar da ne wa Allah akan Nabila ta samu karbuwa.
Ai Allah kullum mai jin ka ne, Alhaji. Kuma shi mai karɓar dukkanin wata addu'a ne ta alkhairi. A gaskiya ni ma na yaba da irin soyayya da take tsakanin Umar da Nabila.
Lokacin da yake garin nan, abin da yake burge ni shine kullum yana gidan nan. Idan kika ga baya nan, to sai dai in baya gari. Sannan kuma ni ina ganin idan har ta same shi a matsayin mijin da zai aure ta, to ina tabbatar miki da cewa za ta samu kulawa irin wacce muka yi mata.
Insha Allah.
Ya dai?
Kaiya, abin da ka sani ne. Wannan ciwon ba zan taɓa yin sati ɗaya sati biyu bai nuna alamar yana tare da ni ba.
Allah ya baki lafiya.
Amin.
Wallahi Umma, laifinki ne. Laifinki ne wallahi. Ya kamata ki daina cin abubuwan da aka hana ki ci. Ga abinci iri-iri birjik, za ki iya cin duk wanda kike so mana. Amma ki kiyaye wanda likitoci suka hana ki ci.
Ki haƙuri, Nabila. Kin san ina da son madara. Ɗan abin da na sha ban taɓa tsammanin zai tayar min da ciwo na ba. Ki haƙuri, kin ji?
Na sani Umma, amma dan Allah dan Annabi ki kiyaye. Kin san ciwon siga ba fa cuta ba ne ƙarami. Ya kamata ki kiyaye duk abin da aka ce kar ki ci, kar ki ci, wanda aka ce ki ci sai ki ci. Kin ga Abba yanzu yana da hawan jini. Abubuwan da aka hana shi ci, kin ga ya daina ci. Ke ma ya kamata ki kula dan Allah.
Ki haƙuri, Nabila. Kin san abbanki mutum ne wanda yake kiyaye dukkanin al'amuransa masu muhimmanci. Ba za ki haɗa ni da shi ba. Ki tashi mu je in taya ki aiki a kicin ko? Yanzu ba na jin komai.
Kin tabbata Umma?
Insha Allah.
Abba ya ce yana son ganin ka yau.
Abba na son gani na. Allah ya sa dai lafiya. Ba dai maganar auren mu ba ne.
Kada har ka tsorata. To yanzu laifi ne idan uba ya ce yana son ganin ɗansa?
Ki kuwa dole mutum ya tsorata ai. Kin fa san duniya ce cike take da mutane masharanta. Waɗanda ba su da wani aiki sai dai su zuba ido su gani duk lokacin da za a aiwatar da wani abu na alkhairi to su yi ƙoƙari su rugurguza shi su rushe shi. Abu ko idan na sharri ne to sai dai su iza mushi wuta su hura shi har ya ruru.
Amma ai kai bai kamata kai wannan tunanin ba tun da ka samu kyakkyawar shaida.
Ah. Ta wato Nabila, hankalina ne ba zai taɓa kwanciya ba har sai na an ɗaura mana aure ga kinan cikin ɗaki na a matsayin matata ta sunna. To lokacin ne zan samu nutsuwa a cikin raina. Kin san wato akwai auraraki da dama da suke mutuwa kafin a ɗaura auren saboda wasu matsaloli da ake samu da gutsuri-tsome irin na mutane. Duk da dai cewa na san ba ƙaramin abu ba ne zai nisanta ni da ke.
Haka ne.
Amma kullum sai in rinƙa jin gabana yana yawan faɗuwa, amma ina ga hakan yana da nasaba ne da irin soyayyar da nake miki.
Sosai ma kuwa, amma ka sani cewa kai nawa ne har abada, kuma kai ne mijina a nan duniya da kuma lahira ma insha Allah.
Umar, watakila irin shaƙuwar da kuka yi da Nabila ya sa ta maka bayanin yaya muke a wurinta a matsayin mu na iyaye. Bayan tsawon shekara 10 ba mu samu haihuwa ba, lokaci guda Allah ya azurta mu da ita. Daga wannan lokacin kuma zuwa yanzu, Allah bai kaddara za mu ƙara samun haihuwa ba. Ba mu da ɗa ko ɗa. Wannan ya sa muka tattara duk wata soyayya da muke da ita muka ɗaura a kanta. Abin da nake son gargaɗe ka a kai shi ne Dan Allah, ka dube mu, ka duba Allah, ka riƙe ta hannu biyu, kada ka yi mata wani abu wadda zai jawo susar rai ko ya sa ta cikin wani hali. Ka ji ko?
Insha Allahu ba za a taɓa jin wani abu makamancin haka ba.
Alhamdulillah, haka nake so in ji. Amma wannan ba wai yana nufin ka sauka daga matsayinka na ɗa namiji ba. A'a. Idan ta yi abu na tsawatarwa, ka tsawatar mata. In wanda za ka ɗaga yatsa ne ka nuna mata, ka ɗaga yatsa ka nuna mata. Idan kuma wadda za ka ƙaurace mata ne, ka ƙaurace mata. In kuma na kawo ƙara ne, ka kawo ƙararta. Ka ji ko?
Na ji Abba.
Allah ya muku albarka.
Amin da albarka Annabi.
Allah ya ba zaman lafiya.
Amin, amin. Ina mai tabbatar miki, Nabila, za ki bar gida ne na so, za ki koma wani gidan na so. Ina so ki sani cewa za ki samu kulawa daidai ko kuma fiye da wanda ake yi miki a cikin gidanku.
Ba zan taɓa samun kulawa fiye da wacce na samu a gidanmu ba. Sai dai kawai ka ce za ka iya ƙoƙarinka, amma ba fiye da Umma da Abba ba.
Ango, ango, ango.
Wallahi gaskiya Kabir kana da matsala. Kawai ka wani shiga gida ka zauna ka bar ni kawai ina ta jiran ka kawai a mota. Ya kamata a ce kin daina wannan kukan. Zuwa yanzu ya kamata a ce wannan kukan kin daina shi.
Dole ne na yi kuka, Umar. Saboda abubuwan da suke sani kuka a kullum ƙara ƙaruwa suke yi.
Nabila, na sani ko dan tausayin Abba da kike yi dole ne za ki yi ta wannan kuka a koda yaushe.
Bayan wannan ma, rashin lafiyar Abba na ya mai da shi kamar ba kowa ba. Tsiraicinsa ya zama abin kallo, abin taɓa a gurin kowane ma'aikaci a asibitin nan. Yau wannan, gobe wancan. Wannan abin yana matuƙar ƙona min rai. Kuma na tabbata shi ma haka.
Nabila, akan me za ki bari kina raye kina gurin sannan kowa ya rinka taɓa shi yadda ya ga dama, yana ganin tsiraicin shi duk lokacin da ya ga dama? Ai ba daidai bace, ba daidai ba ne Nabila. Ke ƴar shi ce ta cikin shi. Ke ce ya kamata a ce za ki iya yi mishi duk abin da ya dace a cikin wannan laruran da yake. Amma bai kamata a ce likitoci kowace kowanne ya kalle shi ya yi mishi abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama kuma ga kinan ke kina gurin ba. Idan ma za su taɓa shi to sai dai idan ya zama dole babu yadda za ki, to shi ne za su iya taɓa shi, amma ba kina zaune a gurin kuma a yaka.
Doctor yana son ganin.
Lafiya ne ko?
Gaskiya ban sani.
Ai kai ma na zaci ɗansa ne. Don na ga kullum sai ka zo asibitin nan. Wani lokacin masu uku kake zuwa a rana.
Kwarai da gaske ɗansa ne.
Haka ne. Ai wannan makwabcin nasa yake gaya min kai ne za ka auri Hajiya Nabila.
Haka ne.
Ka san wani abu yanzu? Ɓarin jikinsa ɗaya ya daina aiki. Kuma possibility na dawowar jikinsa ya zama active yana da wahala, sai an haɗa da physiotherapy. In an yi sa'a, nan da shekara ɗaya jikin nasa ya dawo ya ci gaba da aiki. Amma fa sai ya rage tunani. Kuma yana samun farin ciki a rayuwarsa. Mutanen da ya fi ƙaunar gani a rayuwarsa ya kasance kowane lokaci suna tare da shi.
Physio mene?
Therapy, ina nufin wurin gashin kashi. Ka san wani abu yanzu? Ya kamata a mai da baba gida.
A mai da shi gida kuma? Kana ganin likita hakan ba zai iya haifar da matsala ba?
Ai irin masu wannan cutar gida ya kamata su zauna, saboda sauƙi ba da sauri ake samunsa ba. Shi sauƙi yana zuwa ne daga Allah. Ki yi haƙuri, Allah zai kawo sauƙi. In ya so sai a riƙa kawo shi a masa gashi.
Allah sarki Umar, na matuƙar godiya a gare ka, saboda tun da wannan abin ya faru baka zauna ba, kullum kai ne nan kai ne can, kana ta fama yi mana ɗawainiya. Allah ya saka da alheri, ba zan manta da wannan abin alherin da kake yi ba.
Ba komai Abba, ai yi wa kai ne. Allah dai baka lafiya.
Amin.
Nabila. Yanzu ki taka mun zan wuce. Allah ya ƙara lafiya.
Abba, bari in raka shi ko kana buƙatar wani abu yanzu?
To sai da A'a ba. Kuma je ki raka shi. Sarki. Gaba ɗayan ba wanda ya tsammanin haka. Amma kar ku damu. In Allah ya yarda zan bi bayanta. Ba zan taɓa zama shamaki ga soyayya ku ba. Nabila. Nabila. Nabila.
Na'am. Na'am Abba.
Tun jiya da muka dawo daga asibiti ne nake jin matsuwa. To na yi ƙoƙari in riƙe, na yi ƙoƙari in riƙe abin kuma yanzu ne kamar ya gagara. Gashi kuma ke kaɗai ce.
Ni ce komai na. Ubangiji Allah ka samar min mafita a cikin wannan al'amari. Ni kaɗai ce wacce na rage wa abbana. Ni kaɗai yake so. Duk duniya babu wacce ta rage masa sai ni ɗaya.
Sun tafi.
Lafiya, na ga kamar akwai abin da yake damun ne?
Eh, dama na ta tunani ne. Yau wajen sati 2 kenan ban yi wanka ba. Kuma jikina ya fara tsami. Shi ne nake tunanin ya kamata a ce na samu ko ruwa ne da na taɓa.
Zaton zan zo same ki a ciki.
Kaga dakata. Da Allah mu fara magana tukuna Umar.
Nabila, Umar nan kin ce tun da muke da ke ban taɓa ji kin kira ainihin sunana ba. Wani abu ne faru da kike gaggawan faɗa min har za ki kira sunana Nabila?
Kaga, dan Allah ka dakata. Magana ce mai mahimmanci nake so mu yi tsakanina da kai. Kaga, dan Allah mu janye magana auren da ke tsakanina da kai.
Haba Nabila, sau nawa zan gaya miki? Babu damuwa, ni zan haƙura da nan ko da zuwa shekara 10 ne har Abba ya samu lafiya, babu damuwa.
Akwai damuwa fa.
Mece ce damuwar Nabila?
Kaga, maganar gaskiya nake gaya maka. Na riga na samu mijin da zan aura, kuma ba na son aure na ya wuce yau ko gobe.
Mun daɗe ba mu yi wasa tsakanina da ke ba daga lokacin da Umma ta bar duniya. Yanzu ba lokaci ba ne da har za mu yi wasa irin wannan.
Kai ka ɗauka cewa wasa nake yi? Wallahi ba wasa nake yi ba. Aure nake so na yi, kuma ba na son aure na ya wuce yau ko gobe. Ka cire maganan wasa a cikin wannan magana.
Nabila, wani irin abu ne ya same ki haka da har za ki ce min za ki yi aure yau ko gobe, kuma wani ne za ki aura ba ni ba? Duk duniya akwai wanda ya kamata ki aura bayan ni?
Abba na zan aura.
Allah sarki Nabila. Wani irin aljani ne ya shiga jikinki haka? Wannan matsalar har ya shiga jikinki, kwakwalwanki ya taɓa, kin soma irin waɗannan maganganun haka?
Kaga, bari ka jin gaya maka. Ina cikin hankalina, kuma wallahi da gaske nake maka aure zan yi. Kuma ba na son auren ya wuce yau ko gobe.
Nabila, wani irin aljani ne ya shiga jikinki haka? Za ki faɗa ki waɗannan maganganun.
Don Allah ka dakata. Kar ka sake sa ƙafarka ka shiga cikin gidan nan. Ka bar ƙofar gidan nan da wuri.
Hankalinki kuwa?
Ba fa wasa nake gaya maka ba. Ba na son na sake ganin ƙafarka a ƙofar gidan nan wallahi.
Nabila. Nabila. Nabila.
Dan Allah Abba. Dan Allah dan Annabi ka amince da ni. Ka amince in aure ka. Dan Allah dan Annabi Abba.
Nabila, ki daina wannan maganar. Ba zan iya auren ki ba. Ba zan iya ba. Ba zan aure 'yata ba.
Abba, ina so ka min izini in tafi in je nemo likitan ƙwaƙwalwa. Ya zo ya duba ta, akwai alamun ba ta da lafiya.
Umar, lafiyar talau. Lafiyar talau. Kanka kira.
A cikin hankali na Umar. Umar, ba zan aure ka ba wallahi. Ba zan aure ka ba, abba na ke so, abba na zan aura. Wallahi shi zan aura.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya, lafiya? Hajiya. Ya gani, akan me za ka bar ta fita? Ba ka ganin halin da take ciki? Ba ka gani?
Wallahi ce mun ta yi yanzu nan za ta dawo.
Ki da Abba ba shi hawaye.
Inna lillahi. Hajiya!
Kadda ki zan mai burin rushe martabar iyaye. Alƙawari na mukadda ki yada ki nake sumaye. Na yi ƙudurin tsare haƙinki mi zaman munan limana.
Ba na so ki hawaye, ke ƴata ce ta kaina.
Waye zai raba ni da abbana? Wayyo abbana, wanda nake ƙauna, sansa ya shiga ruhina. Abbana zana aura jigona ginshiƙina, so ƙauna bai gushewa shi ɗai zana sa a raina.
Ki nazari ki tunani ba aure da ke da Abba, ni ne dai ginshiƙin ki so ƙaunar kina a raina.
So ƙauna ginshiƙin rai wanda ka so za ka aura, zaɓin rabbi shi ake so alkhairi zama na ƙauna. Abbana mai sanyaya raina shi kaɗai nake so, dan tun farko shi ke wanken zuciya da soso. Nai nisa ƙaunarsa cikin raina wata yana so, zuciya ta ɗauki ƙauna ciwon ya wuce wadanna. Sun ƙauna ginshiƙin rai wanda ka so za ka aura, zaɓin rabbi shi ake so alkhairi zama na ƙauna.
Aure na ki da Abba ba shi ki bar hawaye. Kadda ki zan mai burin rushe martabar iyaye. Alƙawari na kadda ki yada ke nake tsumaye. Na yi ƙudurin tsare haƙinki mi zaman munan limana.
Sun ƙauna ginshiƙin rai wanda ka so za ka aura, zaɓin rabbi shi ake so alkhairi zama na ƙauna. Kan abbana ne a soyayya ƙofa na rufe abbana. Na ja tunga ba gujewa da kafata na kafe abbana. Zai mun aure ruwan idanuna sannan zai kafe abbana. Ya Allah amshi roƙo abbana ya zama mijina. Sun ƙauna ginshiƙin rai wanda ka so za ka aura, zaɓin rabbi shi ake so alkhairi zama na ƙauna. Abbana, abbana, abbana.
Ke ƴata ce ta kaina.
Sun ƙauna ginshiƙin rai wanda ka so za ka aura, zaɓin rabbi shi ake so alkhairi zama na ƙauna.
Daina kuka kin ji ƴata, a guri na kina da gata, kin wuce ƴaƴan sarauta, maganar so ajiye ta, na sake a makaranta, burin raina ki huta. Ba na so ki hawaye, ke ƴata ce ta kaina.
Sun ƙauna